Cinsa sai ka tausaya, amma ba abin tausayi ba ne. Haka suka zaɓa su rayu saboda koyi da Sayyidina Rasulullahi. Kaga wani kuma yana kwanciya kan katifa ko wani abu mai taushi, sai ka zarge shi, matsayinsa ne.
Na'am.
Ya iya abin da yana da wani hanyar kuma daban da yake koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda tawazu irin na annabi, ba wanda Allah zai bawa irin annabi kuma ya yi kaskantar da kai kamar na manzo Allah, wallahi babu.
Na'am.
Ko wani ɗaya ga cikin manyan malamai yana cewa ko mala'ika ka gaya wa innaka la'ala khuluqin azim, sai ya ji wani abu a ransa, saboda Allah ne fa yake bansa, ba bawa ba ne.
Kwarai da gaske.
Yanzu ko ɗanka ya same ka ya ce, "Kai, kana kan bisa wasu ɗabi'u masu girma," wallahi sai ka ji ranka ya ko?
Gaskiya sosai.
Balle matarka, to balle abokanka. Wani abokin ka ya kalle ka ya gaya maka haka, sai ka ji wani daɗi a ranka, ka ji wani jan ka ya ɗan kumbura ko? To ya kake tsammanin a ce mahaifinka ya tara 'ya'yansa duka, sai sun gama taruwa ya kalle ka ya ce, "Kai, ɗabi'unka suna da kyau." Na to ya za ka ga a ce a sai da daga cin unguwa ko ya tara jama'a duka da unguwa, sai ce kiran ku ne kawai in yabi ɗabi'un wani sun yi kyau, sai ka ji labaran. Ya za ka ji a ce yanzu kamar sarkin Kano ya tara mutane gaba ɗaya ya ce babu wanda ke kyawun ɗabi'a? To a ce kuma shugaban ƙasar Najeriya na? To shi sayyidul wujudu alaihi mutan farko da ƙarshe ne Allah ya tara. Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Shi ne muqami. Tunda ayan nan da aka faɗi, wa innaka la ala khuluqin azim, har a naɗa duniya za a dinga karanta.
Sosai kuwa.
Duk wani abu in dai Allah ya halicce shi fa sai ya ji wannan ayar a cikin sa. Duk kafirci ka kuma ka san annabi ya fi ka. Amma shi da aka yi haka kuma sai ka je na la tafaddaluni ala Yunus ibn Matta. Kar ku dinga fifita ni a la ilaha illallah. Shi tawazu'unsa ne a haka. Haka manzo Allah yake. Ka ji babban abin da yake so shine ka kira shi Abdullahi. Ko? Amma Abdullahi fa ba fa irin taka ba, karamakallahu. Ja. Ko? Kai bawa, annabi bawa? A'a. Ji Malam Kabir Dogari ce da DSC. A koma a ƙara karantawa ne. Ko? Shi yana magana bambancin annabi da sauran 'ya'yan Adamu. Ya ce in shi mutum ne to mu ba mutane ba ne. Kuma shaida ne ban ce masa Allah ba. Amma in shi mutum ne to mu ba mutane ba ne. In ko mu mutane to shi ba mutum ba ne. To shi menene? Na? To in dai shi bawa ne, ba za mu zama bayi ba. In dai bawa sai ya yi irin ayyukan da manzan Allah ya yi 100% zai zama bawan Allah. To kowa yana ruwa. Na? Ba mai sha. A'a, ka je kai ibada har sai Allah ya ce ya isa ka. Wa abudu rabbaka hatta ya ce ka laqin ko? To kai har sai Allah ya ce ba shaka. Shi kaɗai ne. Ya ce ya babban mutum. Baha. Eh, Baha. Ko wani kabila ne ta Larabawa sunansa Akku. Idan mutum ya bunƙasa, ya shahara, ya buwaya, karansa ya kai tsaiko, to ba a ce masa ya raju. Sai dai ɗaha. Wato girman ka ya fi na babban mutum. Ma anzalna alayka alquran litashqa. Ba mu saukan ma da Qur'ani dan ka wahala, illa tadhkiratan liman yakhsha. La ilaha illallah. Ibadan kaga ya ƙure ta ko? A'a, ko kuma ka ƙure kyawawan ɗabi'u in dai kana so ka zama bawa. Ka kai matsayin da Allah sai ya gaya ma wa innaka la ala khuluqin azim. Wato duk wata kyakkyawan ɗabi'a kana sama tana ƙasa.
Shi kaɗai ne wallahi.
Shine la'ala din. An gane? Ba wa anta bi khuluqin azim bai ce mishi. Wa innaka, lalle haƙiƙa kai ya Rasulullah, la'ala.
Kana bisa duk wata kyakkyawar ɗabi'a. Yanzu ba laifi ba misali, an raba arziki da annabi ne sai zama mai arziki. To idan ka ce wa annabi mai arziki, arziki kai ba manzo Allah. Ala wala sawfa yarda, amma shi ko mukaminsa wala sawfa yu'tika rabbuka, Allah ke neman yaddarsa. To ne mukami ne irin wannan. A in ka ce annabi bawa ba Abdullahi, kai ma Abdullahi na, to ya kamata ka kure ayyukan da Allah ya baka. An gani? Maje na gaya maka al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A shi aikin ne da Allah ya sa shi kaza yi kaza, Allah ya ce to ka ba wani annabi da ya gama wallahi sai namu. Na cika addinin ku a gare ku, na cika ni'imomi na a gare ku, na yadda musulunci shi ne addinin shi kadai Allah ya gaya haka. A'a, in ka isa kai a kira ka da bawa, to mutu Allah ya kalle ka ya ce laulaka.
Yawwa.
Na'am? To da wannan ne ka ji ahadul wusuli, ahadul shuhudi, ashabul huduri suna cewa wal abdu haqqan wal anamu abidu. Shi kadai ne bawa. In ana so a kira wani bawa, to sai dai a ce mishi bawan manzan Allah, bawan Allah. Me yasa? Saboda Allah ba sa cikin yaba. In ka je na wa annahu lamma qama Abdullahi, ba a buƙatar karin bayani. Wannan Abdullahin manzan Allah ne kurum. Amma in ba annabi ba ne sai ya karin bayani. In ka ji yana tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi ɗin nan ba karin bayani, to annabi ne a gurin akramaka Allah. Amma duk wanda ka fi Qur'ani duka farko zuwa ƙarshe, in ka ji ana maganar Abdullahi, wallahi sai an yi ƙarin bayani. Eh, wadkur abdana Dawuda, ka ambaci bawanmu Dawuda, kafaha ya ain zikir rahmati rabbika abdahu. Kaga sai an yi ƙarin bayani, bawan zakara ake nufi. Annabi Isa da ya gama wa kansa kirari, inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati was zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma ub'athu hayya. Yana gamawa Allah ya ce dalika Isa bin Maryam. Eh, ai ya ce inni Abdullahi ko? To Allah sai ya ce ba original din ba ne, wannan Isa dan Maryam ne. Sai dai ya buɗe mara aiki. Yana gama aljanci kai ka ce Allah jiransa yake ga makirarin naka, inni wani, inni wani. Amma tun daga ce inni Abdullahi, wallahi sai na buɗe ka. Yana zuwa ƙarshe ya ce to zalika Isa bin Maryam, ko ba kowa ba ne, ba mai gidan ba ne, Isa dan Maryam.
Eh, Abdullahi na nan.
Eh, ya ce Abdullahi hakan wallahi.
Hakan nan hakikanin. Eh, hu daga hu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi Ai.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu Allah ya ba mu shugaba.
Manzo Allah.
Na'am. Duk ƙararre bai iyawa da wanzajje, wannan na gane.
Wato ƙararre kenan ko shi duk abin da ke ƙarewa baya iyawa da abin da ke wanzuwa. Ni wannan kawai na gane. Me yasa ido baya ganin Allah? Da tudrikul absar wa huwa. Me yasa ido baya ganin Allah? Saboda Allah wanzajje ne, kadimi ne. Ido kuma fa zai kare wata rana. Akwai sanda ya fara, akwai sanda zai kare. Amma Allah ba sanda ya fara, babu sanda zai kare. Shi yasa me ba zai iya gani ba. To inda kai kararre ne, wallahi ba za ka iya da manzon Allah ba. An gane? An gane wannan? In dai abu na karewa, to sai dai zira annabi ido kawai. Bai isa ba yadda za ka yi da manzon Allah. To ni wannan na gane kawai. Wannan ta sa inda a ce kai wanzajje ne kamar yadda manzon Allah yake wanzajje ko, to shine sai ka gane waye annabi.
A buɗe sabon shafi.
Sai ka gane waye annabi, waye shugaba. Amma in dai akwai sanda ka fara, akwai sanda za ka kare, sanin annabi ya fi ƙarfin ka wallahi.
Gaskiya ne.
Duk mai mutuwa bai fahimtar haƙiƙar rayayye guda
In dai zaka mutu, in dai akwai yadda zaka mutu, to ba za ka gane annabi ba, saboda kafin ka fara an zo ka zo ƙarshen, an zo ƙarshen ka.
Kenan.
Kafin ka fara an ga bayan ka. Ina ba ta gane. Kullum gashi kuma cikin sanin kake kana ba fa ana maganar da ordinary pagans ba, a ba ana maganar masu addinai daban ba, a'a, musulmai masu imani muhsinai nan ake magana, waɗanda ba su da buri sai haɗuwa da sayyidina Rasulullahi, su tafi, su tafi, su tafi, su tafi, su tafi, su tafi, wallahi ba za su gane annabi ba. In dai zaka mutu, to sanin annabi ya fi ƙarfin ka.
Gani ko ji ba su jurewa ƙarfin haske sai su ƙone.
Yawwa.
Annabi ko ranar alkiyama sanin kadarin ka abin rabo ne.
Ko yanzu ido na da iyaka.
Na'am.
Ko yanzu wannan fitila shi tana mutuwa, kaga ba zafi gare ta ba ko, amma tana mutuwa sai ji daɗi, sai ji kamar iska aka watso mu. Fitila ce kuma ko. To ya kake tsammanin yanzu a ce irin kamar ya sunan fitilar nan da OPEC baya kare ta, lasa ne ko wacce za gani a airport, za ta iya haska mutum kawai mai OPEC ne, duk abin da yi kamar cikin mutum za ga inuwa ita har shi cikin jikin naka za ta haska ta wuce, ba abin da ya dame ta. To ya kake gani a ce ka je ya kalle ta?
Subhanallah.
Idan ka ai sai samu matsala ko? To a hura wuta fa, ganga ganga fu hasken te.
Sa ido, subhanallah.
Kana cikin duhu ko wani ko total haska ma nan da nan ko a haske ka da mota.
Sosai kuwa.
Ko haka ne ko?
Sosai kuwa.
To shi yasa wannan raunin na idanunka shi yasa ba zai iya gane hakika haske.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina fata ga eh, ai ba zai yi a gane ba. Zaka a ta budun budan mutanen Adawa da suka kasa mana, sai suka ce da annabinsu ya gaya wa ubangijinsa gobe suna gayyata Allah ya yi. Eh, ai masu ƙarfi ne ba na za su tuka cika aka haɗa hannaye mana, wai za a yaƙi da Allah, za a yaƙi da Allah.
Ƙarfi ya kawo.
Eh, ƙarfi ya kai. Allah da haƙuri.
Kaji rigima.
Washe gari Allah sai yake Jibrilu ga yawa bayi na su tsoro na. Ga yawa Su ji tsoro na.
Bayi na.
Jibrilu dan leka ya ce yawa bayin Allah ku tsoron Allah mana. Magana yi da ƙarfi? Amma billahi lazimi, saboda kwarjinin maganar mala'ika, kashin su ya dinga faffashewa, naman su ya fatattake gaba ɗayan su suka gane. Ba nan da karatu. Amma irin wannan maganar ta mala'ikan ita ake zuwa a kunnen manzan Allah. Ba gam.
Hattara mala'ika.
Kai saniya saboda jin ba ji ba ne, babu wasu da kunne ake jin a karan har kamar yadda ba wasu da ido ake gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ko ranar kiyama sanin kadarin ka abin rabo ne wallahi, amma ko ran kiyama ba kowa zai san annabi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi
To ai an bayyana abubuwa da yawa da ya kamata tun daga duniya a fahimta.
Ai, ya Rasulullah.
A fahimta. Amma sai ka ji mutum yana nemo wa annabi kuɗin goro da sauran mutane. Ko kana tsoron sirati, shi ma na tsoron sa. Kana tsoron azaba, shi ma ya ji tsoron sa.
Manzo Allah.
A kana tsoron Allah, shi ma ya ji tsoron sa? A'a, tsakaninsa da Allah soyayya ce. Idan har akwai wanda yake da yaƙini akan abin da yawa Allah, ai banza Allah ne. Ko? Amma zuciyoyi sun rarrafe, sai ga mutum a tarkici da shi akan mukamin shugaba.
Komai ɗinka yake a sannu, wanda ka so shi za ka koya.
Haka.
In tawagar da suke biyayya. Na'am.
Komai bin ka yake a sannu, wanda ka so shi zaka ɗauka. In ka ga mutum tun daga alimu zarri, duk masoyan manzan Allah sai da annabi ya zaɓe su wallahi. Sai da annabi zaba wannan nawa, wannan nawa, wannan nawa, wannan nawa, wannan nawa, wannan nawa. Da haka minhu iqbal wa minhu idbar. In kaga ka damu da annabi, shi damu da kai wallahi. In kaga ka watsar da lamarin manzan Allah, shi kore ka. Wanda ka so shi zaka ko a yan tawagar da suke biyayya, har da hadisi har da aya. Kar mutum ya ɗauka cewa wai akwai wani hadisi sale. Mutum ya ɗauka akwai wani hadisi ko wata aya wai da take annabi zai bi ta ne, Wallahi shi ne tafi manzo Allah. A gane me nake nufi? Ko menene ka sani, sai ka jira ka ga kimar annabi tukunna ce. In baka gani ba, to baka gane ayar ba. Baka ga ban ba da misali. Mata nawa ake aura ka'idar musulunci? Hudu. Mata annabi nawa? Ashe waccan ayar ba shi a ciki. Na ko A'a.
Ba shi da doka.
Ba shi da doka.
Ina manzami da sha jinin shugaba?
Yawwa.
Na ina yake? Me ka'ida?
Hurrimat alaikum ad-dam.
Maitatu والدم ولحم الخنزير وما أحل.
Maitatu wa dam.
An haramta muku cin matacce ko jini ko naman alhanzir ko kuma abin da ba a kira sunan Allah sanda za a yanka shi ba, mushe kenan ko, duk an haramta muku ci. Kana nufin wancan wanzamin bai karanta wannan ayar ba? Ko da ya shanye jinin manzan Allah ya ce mashi wanda ke son ganin dan aljanna ko kuma wailun laka minan nasu wailun minan nasu minka, manzan Allah bai karanta ayar ba ne? A'a, banda jinin annabi aka maka lawo. Wannan ayar tana biyayya ga annabi ne, ba shi zai bi ta ba. Amince wannan?
Na'am.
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 Ina Barakatul Habashiyya, Ummu Ayman ko?
Na'am.
Da ta ɗauki bawulin man shugaba ko ta sha, ta ji ƙamshi, ta ji zaƙi, ta ji garɗi, ta samu lafiya ma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kana nufin an ce maka daga yaron shan bawuli ya halitta? Amma me ne faru na banda nasa?
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane wannan? Banda nasa. Da haka duk wanda ka je na so ya ɗora wata doka akan manzo Allah, bai san waye annabi ba. A yan tawagar da za su yi wa annabi biya hadda hadisi hadda aya. Rabbi saru'u fi hawaka. Haka ne ko?
Haka ne.
Kamar haka ne ko? Wa za ya juya? Wannan magana sai da Aisha ce. Ta ce ko ta wata irin buwaya malam. Eh, ta ce ta take ce. Menene ma?
Ma ara rabbuka illa yasari.
Baya ba, a'a, ba aya ta ci karanta. Ai aya aka saukar aka raba kallahu.
Qad nara tuqallibu wajhaka.
A'a, ba kannara bace. Turji man tasha'u minhunna wa ta'wi man tasha. Ta ji wani irin buwaya, ta ce kai ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawa.
La ilaha
Ni fa ban ganin Allah sai a matsayin wanda yake gaggawa bin abin da kake so.
Kawai.
Shine haka ne kuru. Waye sai juya ta wannan? Babu. Me ƙarshen kamar haka dai wasa ya juya.
Ya Rasulullah.
Annabi.
Ya
Annabi ka fi gaban dalili.
Bare hujja, har na ji kunya wallahi. Ai abu kunya ne ba. Ai da ka dan yawa dalili da hujja matsala. Annabi za a ce a ka ce kana jira baka hujja akan matsayin manzo Allah? Na waye baka hujja, waye baka dalilin? Ba manzo Allah ba ne? To duk mutum da kaje yana neman dalili ko hujja akan sha'anin manzo Allah, kawai ka tafi ka bar shi. Akan makallahu. Eh, da an ce ma ina nasi, ka ce babu, sai dai naushi.
Afwan maulana, wa billahi babu irin mu a tare.
Wannan masu cewa a ba su hujja ko a ba su dalili, sai muka nemi afuwar manzan Allah. Afuwar manzan Allah. Afuwan, afuwan maulana, wabillahi babu irin mu a tanadin su. Babu irin mu. Eh, me kace gaba?
Mun san kai ne mai iyawa, halitta ba ma rundunar su.
Mun san to tun daga duniya mun san babu mai mana sai manzo Allah, to rundunar ba za mu shiga. Ai babu, ai babu, ai. Ai ko da kada ana za a yi wannan yawon, ni wallahi kullun dariya yake bani. An ana karanta hadisi ya ji kai yanzu dan Allah mutumin da tun daga duniya ba wanda ya ma sai annabi, a sanar da kai kima da girman sa aka rama kallahu. Musulunci ya caza mu, imani ya wanke mu, ihsani ya ɗauraye mu, faira ta zo ta dandake mu. So kuma tun wai sai mu tafi lahira muna kama kame da mu za a je ko annabi Adam, da mu za a je ko annabi kaza. A mun san huwal kullu tun daga nan, minul kullu badana wa zahiran wa baharu siwahu malana fihi mashrab. To gurin wa za mu je? Na ai fa wallahi la tulfi
Ahmad Sani. Billahi wallahi tallahi.
Halaftu yaminan innahu ad-dahra mufradun fala yata'atta an yuthanna bi tarifi. Dan Allah gurin wa zaka je? Waye iya?
Kafin sa? Waye iya tare da shi? Waye iya bayan sa? Waye iya a sama ko a ƙasa? Waye iya ciki ko a waje? Waye iya gabas da yamma da kudu da arewa? Waye iya a jiki? Waye iya a ruhi? Waye iya a yadda yake? Waye iya a sanda ba yadda yake ba? Ana maganar manzala, komai babu ne ya karama Allah. Shi kadai ne fada an ka kullum hawo bai suwa hawa hawa kati rabu da komai, ƙyale kowa, annabi ne kadai zai iya ma wallahi. To tun daga duniya na san wannan, sai an ji lahira kama kama kame na daga duniya na san wannan. To karama kallah, wai littafin wani annabi ka karanta? Faɗa mu a harshen wani annabin ka yi imani? Wani annabin gani a mafarkinka?
Manzon Allah.
Wa ka yaba?
Masoyi.
Wa ka ji?
Badadi.
Wa ka sani? Wa ya iya maka? Da wa ka da da wa ka dace?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma sai an ji lahira sanda ka nemi wani.
Sallallahu alaihi Ah, ina.
Ai mutum ya wani ma shi wa kansa ganganci.
Allah ya tsare mu da
Je su gama ma gani a TV.
Allah ya tsare mu da miskol a lahira. Allah ya tsare mu da miskol a lahira.
Bala keke. Allah ya saka da alkhairi.
Kai ne gata, kai kake ba mu duk wata alfarma ka ba su.
Da mu din da su annabawan, annabi ne gatan kowa. Wanda zai baka kai ya ishe ka daɗi a ce wannan fa Adamu ne, wannan fa Nuhu ne, wannan Ibrahim, wannan Musa, wannan Isa, wannan kaza, wannan kaza, wannan wane, wa'annan jigajigan 100,000 da 20,000 da 4,000, wa'anda su ne turakun da Allah ya riƙe kasa da su, ya tokar sammai da su, wa'anda su ne Allah ke kallo ya ɗauke dukkan lalura. Yau a ce a'a, wanda zai ba su shine mai baka, mai musu shine mai maka, wanda yake faɗa musu shi kake ji ta bakinsa, wanda yake ɗaga su shi zai ɗaga ka, mai buɗe musu shi zai buɗe maka, mai shigar da su shi zai shigar da su, mai shi zai shigar da kai, mai ɗora su shine mai ɗora ka. Muƙamin ka da su a gurin bayarwa mutum ɗaya ne, sos ɗin ƙwaya ɗaya ne, shine manzan Allah. Bai ishe ka ba? A'a, ya ishe ka alfarma a ce duka sun isar da saƙonsu, Allah fa ya gansu ko? Amma a tara su alƙiyama a ce Allah ya ce ba ku yi aiki ba, sai Allah mun yi sai tambaye su waye shi da ku, sai su ce ummatu Muhammadin ko ku kuma ya shaida ku. To mu dama mu da muke yan gaba gada manzo Allah na to wa muke da shi ban da shi? Shi ya gaya mana sun isar ko ka ga wani annabin yana aiki ne? Waye gaya ma yayi? Manzon Allah ne. Kai ne gatan, kai kake ba mu duk wata alfarma ka ba su.
Allah ya gama baka ya
Allah ya gama baka ya qasimul khairat.
Kana gaban su.
Kana gaban su. Allah ya gama ba manzon Allah komai. Innama Allahu al-mu'ti wa hadha al-qasim. To Allah ya gama ba annabi, ko me kake jira? Ka tafi wani gurin nema? A'a, muje.
Na'am.
Ɗaya amma baiti ila ka.
Rabi ne ba. Fahimtar gaibu da ainihinta cikin ma'anarta da ɓoyuwarta.
To nan akwai da gyara, sai ya damurje shi ba shi ba ne.
Na'am.
Tibi eh, wato fahimtar dan dai kawai tunda bata canza ma'anar ba sai muka bar shi haka.
Na'am.
Amma fahimtar gaibu da ainihinta cikin bainarta da boyuwarta ne. Cikin bainarta fahimtar gaibu wato da ainihinta, wannan sai ka koma Jawharatul Kamal za ka sanya na aka dusa ko na da ya ce mishi ainul ma'arif al-aqwam siratika bil asfali, ainul ma'arif din. Yanzu in ka zo aka rama kalla a nan gurin, ba kowa na san sunansa ba na balle in san gidansu, wani ma ban san unguwarsu ba, ina fata an gane. Wani ban san waye mahaifinsa ba, balle mahaifiyarsa, ko balle a tambaye shi yaushe aka haife shi. Haka ne ko? Kwanan ka nawa a duniya, ruwa nawa ka sha, iska nawa ka shaka, tako nawa kai da zaka zo ma ba sani ba, balle takun da kai daga ran da aka haife ka zuwa yau. Ina fata a gane. Shin wanda batu abin da yake bayyana ce, amma boyuwar shine ka tambaye ni da Allah ni dan wuta ne ko na aljanna, shin me na zo da shi a zuciyata, mutumin kirki ne ni ko mutumin banza, kwana nawa ya rage in mutu? Ina fata a gane. Ƴaƴa nawa zan haifa, mata nawa zan aura, na gari nawa zan je, ruwa nawa zan sha nan gaba, iska nawa zan shaƙa nan gaba, a ina za a binne ni, a wace ƙasa zan mutu?
Akwai wanda ya sani? Wallahi annabi ya sani. Kana zuwa gabansa, fahimtar gaibu da ainihinta cikin bainar karɓoyarta, kana zuwa gaban sayyidina Rasulullahi zai gaya ma waye kai. Kar ka baya buƙatar bayani. Ina fata a gani. Yanzu a'a, abu da yawa ko?
Na'am.
Abu da yawa da wasu ba muke magana ne. Wani bayan Allah ya wani karatu, sai dan uwa wani yake cewa wannan wani irin karatu ne kaza kaza, sai ya ce a wannan abin akwai shi cikin wato kai ko kafiri ya san shi, kafiri, amma bai fahimta ba.
Na'am.
Amma ana gaya ma zaka sa wani wannan abin haka yake ko yana magana akan ilimin gona. Yanzu idan ka zo gona, da yawan mu nan idan kwari na daman mu a gona, me muke yi? Feshin magani ko a sa kila ya kashe kwari, haka ne ko?
Sosai kuwa.
Amma mutanen baya kaɗan tarbi suke ɗauka.
Wallahi ce sosai kuwa.
Shi ne maganin fari.
Wallahi.
In fari ya addabe kun da ake magana, eh, shi za su ɗauka su ɗauka, to shi kenan.
Kwarai kuwa.
To shi Allah sai ya ƙirƙiri waɗansu ƙwari ne suka sai su dawo su da ƙwarin yake maganin. Misali zan baka, akwai ƙwarin da Allah ya cuta ne, amma magani ne a wasu wuraren. Wataƙila wani zunubi za a wanke muku, sai a turo su ƙwaro su fara cikin muku shuka. Da kun ɗauki tarbi na astaghfirullah, kuna istighfari ko, to sai a turo irin su hankaka, irin su gauraka, su zo su cinye wayannan ƙwarukan.
Ƙwarai kuwa.
To amma a gonar ai akwai ƙwarukan da su kuma ba illa suke wa shuka ba, kamar me? Butterfly. Malam buɗa mana littafi. Shi kuma aikinsa ya ɗau wani sanadari a wannan shukar ya raba wa wannan. Su irin su suke suka ɗanɗano, su saka magunguna, su saka duk aikin su kenan. Ina fata gane. To wannan gaurakan da su hankakan sun san wannan buɗa mana littafin ba za su iya cin sa ba, saboda sun san aiki ke wa Allah, bayan Allah su ji daɗi. Ina fata fahimci wannan. Ba za su taɓa shi ba. Amma kuma in ka zo kai feshin magani, shi wannan feshin naka perfect killer ka ya san buɗa mana littafi?
Ina. Shi makaho.
Har shi zai haɗa ko shi sa sai aka abincin ka ji kamar ba ta tsaye shinkafa ba, wannan ai kamar ba dawa ba, wannan kamar ba masara ba.
Sosai kuwa.
A'a, ka ci abinci maimakon ya baka fa'ida kuma sai ya baka matsala. Me yasa? Saboda feshi kai.
Ka kashe su duka. Eh, ka kashe magani.
Da wa muke wannan maganar ne ran nan?
Ka kashe alheri. Muhammad Sani.
Ba yawwa, shi ne ji sai kayan maganin gona da yawa ko? So irin wannan abubuwa ɗin ba ka gani kibar Allah haka? To shi manzan Allah duk abin da ya ga Allah ya sa amfaninsa. La ilaha illallah.
Sosai kuwa.
Duk abin da ya ga Allah ya yi, to zai gaya ma dalilin yin abu.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Rabbana ma khalaqta hadha subhanaka faqina. Ka'idar Allah ke. Mu je gaba.
Sanin kaka da takakurinta da ma a ina ko ta ina.
Shi ne kwakwa ɗin sanin kaka, wai kaka akai kaza, wallahi sai a gurin manzon Allah. Ta kakurinta kuma wato abinda kaka ɗin za ta haifar sai manzon Allah. Da a ina akai kaza, ina akai kaza.
Da ba da idan ba.
Eh, da ina ko Da ina idan ko ta inanta.
Ba idan da. Eh.
Wato yadda ina take, a inda za ta inanta ma ya nuna ma nan za a kashe wani, nan za a yi kaza, nan za a yi kaza, rana kaza ga watan kaza, a guri kaza za a yi kaza.
Kai, sai annabi. Ya Rasulullahi.
Shine ko ta inanta din sai manzon Allah. Ba da ba dan a annabi sai abin ce kai ba dan ba da dan kaza ba da na yi kaza ba. Annabi ba da in zai kawai yake malam. Shi ba maganar wai wani ya hana annabi zai yi kaza, ba zai yi ba. Shine ba da ba dan Kai, ba da dan ruwan nan yayi sanyi ba da na sha a haba. Ai annabi na daga zai koma yadda annabi ke buƙata.
Yadda ake so.
Ana ba ta fahimci wannan. Yawa, ba da ba dan ba idan da. Idan da a ce an yi kaza to da kaza za a yi. A'a, shi abin da yake so shi haka Allah yake masa, sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
In dai Allah ya sani ya sanar maka
Wannan ya ishe shi.
Wa allamaka Ta'lam
Wannan da ku nake. In dai Allah ya sani, akwai wani ce akwai abin da Allah bai san shi ba? Akwai? Duk a duniya duk kafirci mutum bai sai ya ce ga abin da Allah bai sani ba ko? To shi kuma Allah da ya san komai shi ya gaya maka wa Allah maka ma lam takun ta'lam ya Rasulullah. In dai Allah ya sani ya sanar maka, wannan ya ishe ni. Ni wannan ya ishe ni hujja. Me hujjar? Wa Allah maka ma lam takun ta'lam.
Allah ya sanar da kai duk abin da baka sani ba. To ya sani, an gane me nake nufi? Eh, nace kai ka zo guri na, misali ina da kuɗi, sai ya ce duk abin da nake da shi na baka, ko duk abin da baka da shi na baka. Haka yi ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da baka sani ba na sanar da kai. To akwai abin da bai sani ba daga ranar? Babu. An mukami ne, to tun daga ran da ya haushi har a duniya yana bin sa. In kuma ba a san farkon mukamin ba, to dama ba a sani ba. Babu rana kenan. Daga ran da ya yi shi a haka yi shi da fadika sallallahu alaihi wasallama. Gama duka za mu ce ko? Game duka mai tabbacin makamul Mahmud.
Wai
Wannan ayar za ta yi ƙarin bayani. In ka je ka je fassara ta ɗaya bayan ɗaya, za ka gane me ake nufi. Isa da mun dana ne a ba su arabi. To amma kuma sai daga gwanda a ba su kasu ce ai an wuce gona da iri ko? Eh.
Wai sanda ake mutuwa karaya.
Ina suke ne? Ya mamaki ke bani. Wanda mutum tunanin har akwai abin da annabi zai iya ba. To wai sanda ake mutuwa annabi ya raya mutanen nan, wai suna ina ne? Ko ina suke su fito? Babu. Haba, haba, wai ina suke? Wanda aka da kayi magana akan matsayin manzala sai ga san je yayi haya kaza, ko mutum shi musulmi ne ko baka saka cire shi ba, amma iya matsayinsa ne. Wato idan suna muna magana da musulunci kai, wato Allah da hikima yake shi sai aljanna hawa takwas. Amma ai ba za mu ce za ku kona ka ba, amma yi aljanna hawa takwas.
Kwarai kuwa.
Eh.
Wallahi wani ko Wallahi.
Ina ai wata biya sai a bakuta. Allah kuwa mu je malam.
Ko kan shi ba za a ji ba. Allah wallahi.
Kana samar da abin da babu alfarmarka cikin su.
Cikin sauƙi.
Sallallahu
Abin da babu ma sai ga annabi ya maka.
Wai wacce ƙofa za su buɗe da za ta raba musu kai da Allah?
Wace ƙofa ce?
An yarda
Dan Allah ka tambayi kanka. Wai ya za su, wai mai suke nema, ya za a yi raba annabi da Allah?
Ta ina?
An yi ruhu ta kulla bakin duk wani mai kallon ƙorilla.
Ya kai maye.
An yi ruhu ta kulla bakin duk wani mai kallon ƙorilla ma da Allah daga ran da ya ce wallahu wa rasuluhu a haƙu an yi, an gama da kai. Allah da manzansa ko suka fi cancanta, sai ya ce a yarda da shi.
Gaske. Ya ce la ilaha illallah.
To wannan an yarbu hudun hudun tawaye.
Ba kalmar kuma ta rabawa.
Ba kake za su yi hura hudun nan wallahi.
Kai ya gaya an yarbu Kana nufin Allah bai jin larabci ne?
Ba kalmar kuma ta raba.
Waye ba jin larabci?
Tara larabci.
A'a, me yasa bai ce hanyar buhu ba?
To ya ku.
To wannan huɗu tawaye tawaye.
Manzan Allah.
Litu'minu billahi wa rasulihi wa me wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu.
Wait.
Na dan ku yi imani da Allah da manzansa, ku kammama shi, ku girmama shi, ku tsarkake shi. To waye shi din? Akan abu biyu yake magana. Dan bai da ne kenan. Shi ne misalin an yarda hudun ko?
Samu sallallahu alaihi
Ne wani magana ma'aiki a wani kasida ne da irin wanda ba a abin nan ko? Ma'aiki da Allah ban ga mai iya rabawa ba. Lamirin nan na anyar buhu ba tambaya ne ba. Idan kuma da tafsirin ba zan fasa nema ba, a daɗa duba littafin da kyau masu alfarma. Ana a ba ita bace. Ana je faɗa a cikin gwaninta ta larabci, a shafe alif a haɗe cikin ha'i daidanci. Mu dawo gida dangi a yare na sufanci, kuma ba ta ɗaukar huwa karatun ajin girma. To ko mu karri ma ko ta biyu ko ba can ko? To sai mu koma a fasara wannan kenan ko? Na ɗau 1000 na ce raba min, idan ka yaga a ganka banza. Idan ka canza 500 biyu har yau ana cika ga yawa. Idan na ce ban dubu guda man su za ka ban dai ina mafaza. Ɗaya na ce maka ɗayan ka bani, a ma'ana ba ka wahal da ni ba.
Za su gane ba su.
Da Allah in ba gane ba, to muna nufin ma'aiki kenan. In ba su gane me muke nufi
ba, mu ce da su muna nufin ma'aiki.
Da ba zai daina bin zato ba, ba zai ji komai muke faɗa ba.
Ba su gane me muke nufi ba, ku ce da su.
A wannan ya fasarar wacce ce ko ta biyu ce, wanda ba zai daina bin zato ba, ba zai ji komai muke faɗa ba.
Wallahi
Eh, bar za a fito da ita in Allah ya sha masan Allah.
Sun gaza gane ta ya kasa kuma sun kasa fita jalala.
Sun yi to yadda za su yi. Karamakallahu, ba yadda za a yi kana wani da za mu tsara yake magana ko damuwarka riga, damuwarka abinci, damuwarka gurin kwana, damuwarka mota hawa, damuwarka kyawawan mata, damuwarka ko rayuwa ba.
A kalle shi. A kalle shi, a kalle shi. Jama'a.
A'a, wallahi ba za ka gane manzon Allah ba. Wallahi sai dai yin abin da ya biyo ka. Amma in dai kana da wata damuwa bayan annabi, to akwai matsala. Kuma duk hijabin kowa kenan.
Sosai kuwa.
Hijabin talauci, hijabin arziki, hijabin wadata, hijabin ɗaukaka, hijabin asali, hijabin ilimi, hijabin jahilci. Ko? Eh mana, hijabin ilimi ne ke sa ka ji an tambayi malami ya kaza, ya ce to kamar yadda muka ce sai an na wai kamar yadda muka ce to kaiwa na dole sai ka aji ilimin ka a ƙasan shugaba. Duk sanda aka kaka haka to mai gidanka, ina ba ta an gane. Sai ka samu manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma jahili awa auna annabi yake da iya kwalwarsa. Waya za a yi kaza ya yi, an gaya ma annabi sabanin hankali daidai dake da hankalinka.
Na'am.
Jahili da hankali sai yake auna manzo Allah. Waye gaya ma imani kurum ake magana. Imani da yan wana ba zan bata inda ba zan wuce ba. Eh, imani kurum ake magana, an faɗi kaza a yi na sallama. Ko wannan sahabbai suka yi suka riga kowa.
Da 400 ne wata sai.
Wani zai wuce, ka san sayyidina Rasulullahi akwai barkwanci,
Sallallahu alaihi wasallam.
sai ya kira shi da sunan mace. An gane? Ya ce wallahi sai da dinga shafa jikina in ji wato ko na zama mace ne.
Kawai.
Eh, ba wani kawai tun da annabi ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda tsananin yaƙini.
Ta da annabi
Eh, gashi barkwanci manzon Allah ya mishi, amma sai kawai shi
Eh, ba shi ba shi.
Haka suke. Kama yanzu zai ga a sai mai ka auna abin da zai yi da ba zai yi ba.
Astaghfirullah, Allah kare mu.
Haba, annabi, annabi za ka zama mankiri a banza in za ka auna annabi, za ka auna? Ai ko da ilimi ko da hankali ba a auna manzo Allah. Yanzu mun yi magana ai yadda aka auna annabi da ko kuma da ilimin, amma ilimin sai kuma ƙasa, annabi ya sama.
Dole.
Ba na ba da misalin mata da za ka aura ba?
Sosai kuwa.
Ba ilimi ba ne?
Ilimi ne.
Ba mu ba da misalin shan jinin da aka yi da shugaba ba? Ilimi ne ya hana ba?
Ka'idar ta sha ƙasa ba.
Saboda ashe ka'idar ilimin tana ƙasa ne, annabi na sama.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka ji ana kaza to a a ba a zo gurin ba.
Ba manzon Allah ba. Wallahi ba zo ba.
Ai manzo Allah ake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hai, ka'idar gurin muhajjali.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Wato in dai akwai wani abu da ka saka a gabanka, Yasa ga masu yaban manzo Allah duk muna da su, amma sai ga da mai yaban annabi kuma wato ake rigima akan kafa duniya.
Allahumma salli ala
Na annabi ne, amma aka ji ana rigima da shi, wato wani guri ya zo ba a girmama shi ba. Kuma wata gurin nan me aka haɗa yi, an zo an haɗa girmama manzan Allah ko an haɗu a girmama annabi a gurin, sai kai kuma ka zo ba a girmama ka ba, to waye gaba?
Annabi.
An girmama shi kenan ko?
Kuma shi ne masu.
Ko wanda ya kira ne ya tura mu wani audio.
Na'am.
Wani sha'iri yana yaban annabi, sai ya bari yana tsine mu. Sai ni kuma wallahi ban ma ji ba. Na gaba kunna na saurara, ban ji me ba ka ji abin da ya ce ba, ai ce ai kaza. Na ce wallahi ban na kunna ma ban fahimta ba.
Kai annabin kake nema ka ji abu.
Eh, ni kawai na je da yaban manzon Allah.
Kawai magana ke.
Ai shikenan. Hazi hazi tamuha.
Yes.
Ko ya ji wani abu.
Na ce ai
Da shi ya zo, da abunsa ya zo.
Amma da gaske wallahi ban ji ba.
Ba gidi.
Amma da ya gama min bayani sai na ce to akar makallawa.
Ƙara ma lafiya.
Ya yaba annabi ya zage ni. Me a gaba ya ce yaban annabi, nace to ya Ya ci bilis.
Ya fita.
Eh wallahi, to ko Allah ya raba ni ne haƙi na kan sa.
Allah saka ma da alkhairi. Allah ya ma da kuɗi da annabi.
Na'am.
Allah girmama rayuwa.
So in dai zaka girmama kanka akwai mas'ala ina fata ne.
Allahumma salli ala sayyidina.
Amma me yake sa ba a rasa manzon Allah ne? Shine na farko mu kiyaye. Wannan zamanin ka san abin da ke mai da mutane ba? Na?
Ah, na'am.
Harshe.
Na'am. Allahumma salli.
Man wuqiya sharra qabqabihi wa dabdabihi wa laqlaqihi wuqiya an sharr kullihi. Haka sharrin wannan? Laqlaq. Laqlaq. Da shi da ta fa'aini ilami wa nuqsi qad khadamtu li dhikriha. Ba wannan ba. Ta fa'aini wa kalkali wa tursi wa laqlaqi. Ko? Laqlaq. Wannan harshen.
Na'am.
Masifa ne.
Illallah.
Kiyaye shi.
Allah kare mu.
Na biyu, wannan cikin hamburin hayam ko?
Na'am.
To ba lissafin me zan ci. A'a, tunaninka an wata ƙwarewar kaci take baka abinci. Da haka in na zo nema wasu ƙarerayi ka ɗauki kuɗi ka bani na ci, ban ma lissafa wai haram ne ko halal yanzu. Ko? Sanda na gama ginin gidana na farko, mahaifina sai tambaye ni, me yake maka daɗi a ginin gidan nan? Sai na ce ba bulo ɗaya na haram. Sai fashe da kuka. Ya ce abin da nake son ji daga gurin kake. Kawai na duba ba bulo ɗaya na haram, billahi la ilaha illa huwa, ko sai ji daɗi. Masifa ce.
Ba karama ba.
Sai na Abubakar wani ya zo ya bashi kyautar wani abinci ko? Sai na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Da ya bashi abinci ya ci loma ɗaya. Kawai sai zuciyarsa ta gaya mar wannan mutumin haramun ya baka. Ba fa shi ta ɗauki haram ɗin ba. Amma wannan mutumin haramun ya baka. Sai na Abubakar kawai sai dinga kakarin amai. Aman ya ƙi zuwa, ya dinga shan ruwa, ya dinga shan ruwa. Suna ya halifan annabi, kana azabtar da kanka. Haram ɗin nan ba kai ka ne ma ka ci ya ba. Ka manta wala tazuru wazratu wizra ukhra, wani rai baya ɗaukar laifin wani rai. Da baka ɗaya kansu ya ce masu, ya ɗaga kansa ya ce musu, idan wannan lomar ba za ta fita ba sai ta da raina, wallahi na amince. Wallahi na amince, in ba za ta fito ba sai tare da raina, wallahi na amince. Ya ce ni da kunne na ji manzo Allah na cewa
Sallallahu alaihi wasallam.
Ayyi lahamin nabata bi haramin fannaru aula bihi. Durran duk naman da ya tsiro, duk naman da ya tsiro ta hanyar haram, wuta ce ta cancanta shi. Muna tuna wannan? Muna tuna wannan? Na ba komai. Muna tuna wannan? Ga abun burga kawai shine mai kake da shi. Ba bakarin yanzu ya kai ka tara, ko ya kai ka ci, ko ya kai ka daura, ko ya kai ka rataya a wuyan, ko ya kai, a'a, kawai kaza.
Wal iyaz billah.
Haka masifa ne.
Allah ya kiyaye mu.
Mala ya ce lokaci yayi. Daga cikin abubuwan da nake, oke, baiti ɗaya, oke, baiti ɗaya. Eh, to bar mu karasa wannan gaba. Da haka ku kiyaye ko mu kiyaye gaba ɗaya abin da za mu ci. Mu yi ƙoƙari, billahi lazi la ilaha illa huwa. Da kullun ka samu miliyan 1 ta haram, gwanda kai faskare ka ci da kyar.
Wallahi tallahi, Allah kare mu da haram.
Da kyar. Sai ga wai a gazawan mutum yanzu da ake lissafa shi har akwai talauci. Wai me yasa ya zama talaka? Kamar malamin sa. Me yasa ya zama talaka? A ai me nema ba a gaya ma haka. Mai zaman banza da yake zama gindin bishiya yana zagin mutane shine matsala. Ko? Allah ya kare mu.
Amin.
Wanda Allah ya kare sharrin harshe da ciki, Allah ya taimake shi.
Allah ya tsare mu.
Allah ya taimake shi. Yadda zaka kuma sai koya manzo Allah ka nisanci haram. Ko? Ka nisanci haram. Duk da akwai abubuwan da bari in faɗi wannan abin da Allah sai mu karasa.
Na'am.
Na'am. Allahumma salli ala sayyidina.
Kana so ka saba da annabi?
Na'am. Sai
Kana so zuciyarka ta ɗan farewa manzon Allah?
Sallallahu alaihi wasallam. Ainul murad, ainul murad kenan.
Abu huɗu ne.
Na'am.
Allahumma salli ala sayyidina.
Qillatul kalam.
Na'am. Allah ka taimake mu.
Karancin magana.
Gaskiya ne. Allahumma salli.
A rage magana, musamman mata. A yi magana
Mazan ma.
Mas'ala ɗaya za a yi magana dubu kafin a yi ta. Abu ya ƙi wucewa, a yi ta maimaita, a yi ta bita.
Na rantsi da Allah, wannan mitar da kake raina kana kamar haƙƙinka kake nema, billahi azim nisan ta kake da manzo Allah wanda kai magana kadan
Kai haƙuri.
Kadan kawai kan ma a samu mafita, kawai kai shi ka ci gaba da tafakkuri cikin manzon Allah. Na biyu, qillatul manam, ƙarancin bacci.
Allahumma salli.
Ƙarancin bacci. Rage ko Allah Allah kake 7, 8, 9 kana ka kwanta, kuma sai a'a ya zo ya same ka. In ya ci ƙarfin ka baya da ka iya da shi, in ya tare tare rage, amma kawai rayuwarka har da bacci a ciki, zuciyarka ba ta sofiya annabi ba har abada, wallahi ba za ka samu annabi ba. Na uku, qillatu ta'am, ƙarancin abinci. Wannan rayuwar da ake daga na tafi neman abinci, daga na kake? Na je neman abinci. Me kake nema? Abinci kaza kowa.
Kuma abinci ya ƙi samuwa.
Ko kuma ba za a sani ba a ranka.
Abinci ya ƙi samuwa.
Ba za ka ba zai samu ba ai.
Ya ƙi samuwa.
Ai akan kanka ya kamata ka lissafa mai abinci, inda dan shi aka lice ka da ba da tun ka koshi. Amma kullum ci kake yana zubewa. Da haka illatu ta'am yana ba da annabi. Zama in zaka ci abinci kanka take cikin ka. Ma mala Ibnu adama wi'an sharran min batnihi, afwan, sharran min batnihi. Dan adam bai cika wani abinci ka mafi sharri daga cikinsa. Mazala ya ce me? Bi hasbi Ibnu adam luqaymatin yuqimna sulbahu. Ya ishi mutum ɗan wasu lomomi, loma uku, lomomi kaɗan dai, luqaymat, luqaymat, ɗan lomomi su tsayar da ƙashin bayansa. Wato ka ci abinci kaɗan dan ka rayu ne kawai. Ana ci ne dan a rayu.
Allahumma salli.
Eh, mutum yana ci dan ya rayu, dabba ke ci dan ta ƙoshi.
Na'am.
Na'am.
Na'am. Na'am.
In kana la muhalatan, in yi zan ba maka kawai da annabi sai ka cika cikin ka, to raba shi uku: fa thuluthun li da'amihi wa thuluthun li sharabi wa thuluthun nafsihi. Ka raba uku: kaso ɗaya dan cin abinci, kaso ɗaya ka sha ruwa, kaso ɗaya ka yi numfashi. Wato kanka je ka take ɗin nan ko yawa masu gyara sai an kwanta ta zuge ko an ta sauta ɗorin zani, sai ga an zo an zauna.
Na'am.
Eh, Allah Allah ake. To wannan duk mutum da yana girmama abinci, gaskiyar magana bai san wai annabi ba, ko ba annabi yake nema ba. Na ratsi da Allah, ko maulidi aka zo ga wani ya fi damu, a ba a ba da abinci ba ko kaza ba, ai ba annabi ya zo ba. Wanda ya damu da annabi shi ba ma ya san a raba abincin. Shi sa ya ambato daga suka yi avoid rabon abinci a filin maulidi. Da ana raba tsire a kaza, sai ga mutane gaba da kansu ya koma a'a annabin dai. Na huɗu shine rafa'ul adha an jami'il ana. Mafi wahala kenan. Qillatu ta'am, qillatul kalam, qillatul manam, rafa'ul adha an jami'il ana. Ɗauke cuta daga dukkan halittar Allah, daga dukkan halittar Allah. La ilaha illallah. Ya zami da wannan? Wato sai ka fahimci mai cutarwa tukuna. Ko magana in ka san ta ka faɗi za ta ɓata wa wani rai, ka fasa, to kai rafa'ul adha. A zauna da kai a zagi wani
Allah kare mu.
sai ka ƙi zaman, ka yi rafa'ul adha. A shiga masallaci ka taka kafar wani sai ka fasa, ka yi rafa'ul adha. Mace ta wuce kai mata ƙazafi sai ka fasa ba kai ba, ka yi rafa'ul adha. Da duk wa'annan abubuwan su suke abu da mummunan zato. Kuma yanzu kawai sai ka ga a'a, wasu sun shiga nan sun zauna, a tunaninka a'a, bari in ɓata su, bari in kaza. Duk in ba kai ba to rafa'ul adha kai, amma in kai akwai matsala. Ba abin da ke shiga tsakanin mutane da annabi irin wannan. Sa sai ga zuciyarka ta yi kiki kaka kiki kaka. Ko ga musu da ja ga irin wannan, wannan yazo ya kawo complaint kaza, wannan kaza, wannan kaza, ko gashi nan sai mu ja mota ne makabarta, ba wanda zai ma magana. Sai ka ji bakin wani kabarin gidan bisha. Na ratse da Allah, duk duniya babu inda ya makabarta daɗi.
Wallahi
Babu.
Makoma mai daɗi. Allah wallahi.
Wani ta ina wani ina kaza kaza, a'a, to me za mu yi maka nan da ji da makoman mu dama nan da gidan mu na gado, sai mu je mu ɗauki tarbin mu.
Eh, mun kuma fama da site. A da aka bai wa Allah kuwa.
An bar temporary.
Eh, saboda kowa sai ga in baka tsaya ka saurare shi kun jima kuna tattaunawa.
Shikenan wallahi ka Ka kana wannan kumbura.
To baka burge shi. A shi kuma me ake buƙata? Magana fa'ida da fa'idantar.
Allah ba ya ci.
Ina fata an gane. Mu tsaya mu tafakkuri akan wani abubuwa guda huɗu, sai mu ga ta yaya za mu biyo musu mu karya su. In mun ci Lagos, insha Allah za mu abin da ko eh shi dai ma nura na ga cikin suke shafawa. Ina ga shi killatan da abin ne ta shafa. Eh, ana yi da malami ja ya ban da ya ban tausayi. Wani malami ne zan faɗi, Allah ya sa wannan bidiyon ya kai mishi, dan na daɗe ina neman zaman nasiha saboda mun taɓa yin wani magana da shi da daɗewa. Yana buƙatar duniya ƙwarai da gaske, amma za ta illata shi hatta addinin da yake, ƙungiyancin da yake. Ni da shi da mutane, Shek Malam Yaro, Allah ya ji kansa, Halifa Malam Ahmad yana gurin, Shek Nur Arza yana raye, shi ma yana gurin, Sharif Imran Ashir Sharif, kanin Sharif Nastura, yana gurin. Ko akwai Sharif mai karama, wannan bani mai karama, eh, shi ma yana gurin. Yake gaya ba wani ba. Addinin ƙungiyar da yake ta addini, ya ce shi dan duniya yake, dan kuɗi yake, shi dan duniya yake ƙungiyar ta ko ƙungiya yake yi kuma wacce take yakar wasu musulmi, amma ji dan kuɗi yake kara da ya gaya mana. Eh, ya ce mun ma neman addu'a shine ya zama taimakin sakatare na ƙungiya kaza, ba zan faɗi ƙungiyar ba, Busuru ya san mutum. Ya ce amma yana so a yi mar addu'a sakataren ya mutu a bashi.
Oh, wannan yayi zurfi.
Aka ce mana ba. So shi da na ga ana yin shi jiya a wani babban gidan TV. Sai ake ce mishi wa bai wadda Allah ya mar zai faɗa shi. Kai, Allah ya mun baiwar cin nama. Wa Allah ya kuwa, eh, ina son nama. Ka gane, wai musamman ma ya gan shi magashi ya gasashe kenan.
Ka ji kure.
Eh, ko ya gan shi, eh, a ce da faffe, wai yana tabawa kashi ya matsa. Abada Allah. Addini ba abin wasa ba ne. Addini ba a daina wasa da addini a kan Allah. An za ka yi musulunci kawai kai.